Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa afdalus salat wa atammu taslim ala sayyidina wa maulana wa sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Insha Allahu yau za mu ci gaba da karatunmu na ramli. Mun yi tun daga mataki na 1 har zuwa na 23. Insha Allahu yanzu za mu tashi karatun ramli mataki na 24. Shi kuma a wannan mataki za mu san ɗabi'un gidaje, ma'ana kowane gida, kamar yadda kowane tauraro akwai maza, akwai mata, akwai ɗabi'unsu. To haka kowane gida na ramli shi ma akwai gidaddaji maza, akwai masu ƙarfi, akwai mata, akwai ɗabi'unsu. To insha Allahu za mu san ɗabi'un gidaddaji yanzu. Meye ɗabi'a? Shine akwai ɗabi'a ta nari, ma'ana wuta da zafi da harara, akwai ɗabi'a ta hawa'i, iska kenan, akwai ɗabi'a ta ma'i, sannan akwai ɗabi'a ta turabi, ƙasa kenan, da ruwa da iska da wuta. Kamar yadda muka sani akwai taurari guda huɗu nari, akwai huɗu ma'i, akwai huɗu hawa'i, akwai huɗu turabi. To haka akwai gidaddaji guda huɗu nari, akwai huɗu hawa'i, akwai huɗu ma'i, akwai huɗu turabi. To wannan kenan. Gida na nari shine gidan ɗaya, ma'ana gidan kausaji, wannan gidan narin gida ne. Sai gidan biyar, gidan ɗariƙi, shi ma narin gida ne. Sai gidan tara, gidan nasara kharija, shi ma narin gida ne. Sai gidan sa'ili, gidan 13 kenan, shi ma narin gida ne. To waɗannan su ne narin gida a ramli guda huɗu. Gidan ɗaya, gidan biyar, gidan tara, gidan 13. Waɗannan su ne narin gida. Saboda haka za ka iya samun tauraro nari kuma ya sauka a cikinsu, to sai a ce nari ya sauka a nari. Ko ka samu hawa'i ya sauka a cikinsu, sai a ce hawa'i ya sauka a nari. Ko a samu ma'i ya sauka a cikinsu, sai a ce ma'i ya sauka a nari. Ko a sami turabi ya sauka a ɗaya daga waɗannan gidaddaji, to za a ce turabi ya sauka a nari. Kuma an san tauraro hawa'i masoyin nari ne, tauraro nari masoyin hawa'i ne. Haka tauraro turabi masoyin ma'i ne, haka tauraro ma'i masoyin turabi ne. To haka kuma tauraro nari da hawa'i maƙiyin ma'i da turabi ne. Duk inda nari yake baya son turabi, duk inda hawa'i yake baya son turabi. Haka ma'i, haka nari shi ma da ma'i, nari da hawa'i, duk wannan maƙiya juna ne. To wannan kenan a taƙaice. Sai gidaddaji waɗanda suke hawa'i, ma'ana wanda suke da ɗabi'ar iska kenan. Akwai gidan biyu, gidan nasara kharija, a gidan ƙabala kharija, afwan, to narin gida ne. Sai gidan shida, afwan, gidan biyu hawa'in gida ne. Sai gidan shida, gidan ƙabala kharija, shi ma hawa'in gida ne. Sai kuma gidan 10, gidan iskafi, shi ma hawa'in gida ne. Sai gidan 14, gidan naƙiya, shi ma hawa'in gida ne. To wannan su ne gidaddaji ƙwaya huɗu hawa'i masu ɗabi'ar iska. Gidan biyu, gidan shida, gidan 10, gidan 14. Misali in ka ɗau can gidan ɗaya, kaga kausaji nari ne, to gidan ɗaya nari ne. Kaga nan sun haɗu nari a gidan nari, nari da nari. Mai gidan nari kuma gidan ma nari. In ka zo ka ɗau gidan biyar, narin gida ne, amma tauraron gidan ɗariƙi kaga ma'i ne. In ka zo ka ɗau gidan tara, nasara kharija nari ce, haka gidan ma nari ne, kaga sun haɗu. In ka je gidan 13, kaga sa'ili ma'i ne, amma gidan nari ne. To ana iya samun haka, a samu mai gidan wata ɗabi'a daban, shi ma gidan kuma wata ɗabi'a daban. Haka in ka zo gidan biyu, kaga gidan hawa'in gida ne, amma rahika tauraro ne wanda yake nari. Kaga shi mai gidan nari ne, amma gidan kuma hawa'i ne. Haka in ka zo gidan shida, gidan ƙabala kharija, ita ƙabala kharija kaga ma'i ce, amma gidan fa Hawa'in gida ne. Haka in ka zo gidan 10, mai gidan iskafi turabi ne, amma gidan fa hawa'i ne. Haka in ka tafi gidan 14, gida ne hawa'i, amma tauraron gidan naƙiya kaga turabi ce. To ana samun haka, a samu mai gidan ko dai su haɗu a ɗabi'a ko su saɓa. Sai gidaddajin ma'i, su ma guda huɗu ne. Akwai gidan 3, gidan Rayya, ma'in gida ne. Sai gidan 7, gidan Humra, shi ma ma'in gida ne. Sai gidan 11, gidan Ijtima'i, shi ma ma'in gida ne. Sai kuma gidan 15, gidan Ƙali Dakili, shi ma ma'in gida ne. To wannan su ne gidaje ma'i. Gidan 3, kaga mai gidan Rayya hawa'i ce, amma me gidan kuma ma'in gida ne. Gidan 7, mai gidan Humra hawa'i ce, amma gidan fa ma'in gida ne. Sai gidan 11, Ijtima'i hawa'i ne, amma gidan fa ma'i ne. Sai gidan 15, shi ma hawa'i ne still, amma gidan fa ma'in gida ne. To sai gidan turabi, su kuma guda huɗu ne su ma. Akwai gidan 4, gidan Bayara, turabin gida ne. Akwai gidan 8, gidan Inkis, turabin gida ne. Sannan akwai gidan 12, gidan Nasara Dakila, shi ma turabin gida ne. Sai gidan 16, gidan Jama'a, shi ma turabin gida ne. To gidan 16 Jama'a, shi ma turabin gida ne. Kaga in ka zo ka duba gidan 4, kaga mai gidan ma'i ne, Bayara, amma gidan turabin gida ne. Haka in ka zo gidan 8, mai gidan Iskafi, Inkis turabi ne, amma gidan shi ma turabi ne, ka sun haɗu. Haka in ka zo gidan 12, Nasara Dakila, turaba ce, sannan gidan shi ma turabin gida ne. To gidan 16 shine ya saɓa, mai gidan Jama'a ce, nari ne, shi kuma gidan turabin gida ne. To duk waɗannan idan aka zo hukunci, kowanne akwai fa'idarsa da amfaninsa. Misali, za a iya cewa idan aka samu turabin tauraro ya cika gidan turabi, ma'ana ka samu gidan 4, gidan 8, gidan 12, gidan 16, duk ka samu taurari turabai, to lallai mutum yana nuna maka a jefe yake. Lallai mutum a jefe yake, yana da matsala. Haka idan gidajen nari suka cike da hawa'in taurari, shi ma akwai ma'anarsa. Ma'ana ka je gidajen nari, gidan 1, 5, 9, 13, sai ka samu duk taurari nari ne a gidan, ko ka samu duk hawa'i ne, ko ka samu duk ma'i ne, ko ka samu duk turabi ne, akwai karatun da yake fitarwa. Haka in ka zo gidan hawa'i, haka gidan ma'i, haka gidan turabi. Kowane jinsi ne ya cike gidaddajin, to akwai abin da yake fa'idantarwa, akwai abin da yake nusarwa. Sannan kamar misali a ɓangaren tafiya, ana ɗaukar hawa'in hawa'i, ma'ana in aka ce narin, akwai narin nari, akwai hawa'in hawa'i, akwai ma'in ma'i, akwai turabin turabi. To sanin wannan shi yasa ka san wancan. In aka ce ka bi da tauraro narin nari, to gidaddajin nari na ƙasa za ka je, ka yi gidan 1 da gidan 5 da gidan 9 da gidan 13, to nan gidan da za ka je. To in ka je taurarin da ka samu a gidan sai ka ɗau narinsu. Ka ga nari, ka tauraron shi ma ka ɗau narinsa, ka ga narin nari kenan. Misali ka je gidan 1 ka ɗau narin tauraron, ka je gidan 5 shi ma ka ɗau narinsa ka sa a hawa'in can, ka je gidan 9 ka ɗau narinsa ka sa a ma'in can, sai ka je gidan 13 ka ɗau narinsa ka sa a turabin can, sai ka tashi tauraro ɗaya. To shi ake cewa narin nari. Haka in hawa'in hawa'i ne, za ka je gidan 2 da 6 da 10 da kuma 14 ka ɗau hawa'insu su kuma. To shine ka fidda hawa'in hawa'i. Shi wannan hukuncin hawa'in hawa'i in mun zo za mu buɗe bayani a hukunci sosai. In tafiya ake so a yi, sai a fidda hawa'in hawa'i na ƙasa. To in an gan shi a buɗe, to lallai wannan tafiya za ta yiwu. Amma an gan shi a rufe, tafiyar ba za ta yiwu ba. Ko kuma mutum da ake tunanin ya mutu ko bai mutu ba ko bai da lafiya, ana tunanin rayuwarsa, to a haɗa hawa'in hawa'i. To tauraron da ya fita in an samu hawa'insa a buɗe, to lallai yana numfashi, yana da rai. To haka dai in mun zo hukunci insha Allahu za mu buɗe karatun sosai yadda ya kamata. Haka shi ma ma'in ma'i, shi kuma gidan 3 za a je a ɗau ma'in gidan, a je gidan 7 da 11 da kuma 15 a ɗau ma'insu. To shi zai baka tauraro ɗaya, shine ma'in ma'i. Haka turabin turabi, za a je gidan turabi na ƙasa a ɗau turabin taurarin gidan, kamar gidan 4, 8, 12, 16, sai a ɗau turabinsu gaba ɗaya, sai a fidda tauraro ɗaya. To shine turabin turabi na ƙasa gabaki ɗaya. To wannan in aka zo hukuncin, Allah ya duk suna da fa'ida. Nan wajen gane abu mai nauyi, idan ya sauka a nari bai da nauyi, in ya sauka a hawa'i yana da ɗan nauyi kaɗan, in ya sauka a ma'i yana da nauyi ba sosai ba, in ya sauka a turabi kuma yana da nauyi sosai. Saboda ƙasa ta fi komai nauyi, ita take ɗauke ma da komai, dan ita ce muke takawa gata, sai daga ita sai ma'i. Shi kansa ma'in za a ga akan ƙasa yake, dan ruwanmu na rijiya, na fadama, na ƙoramu za a ga akan ƙasa yake. To a wannan sigar ne aka gina taurari. In ka ɗau hawa'i, ita kuma shi tace saman ma'i, ma'ana za a ga daga sama ga iska nan muna shaƙa, can sama kuma za a samu rana, kaga nari kenan. Saboda haka saman duniya can nari ne, tsakiya hawa'i ne, ƙasa ma'i ne, nan inda muke takawa zuwa can cikin ƙasa shi kuma turabi ne. Saboda ƙasa tana da ƙarfi, ita take ɗauke da komai. Eh, tana ɗauke da komai. Haka al'amuran suke gudanawa da yardar Allah. Haka in magana abu ne ake mai nauyi, to nari da hawa'i ba su da nauyi, ma'i da turabi kuma su ne mai nauyi. To nan gaban an zo cikin hukunce-hukuncen sosai, in Allah ya yarda za a buɗe abubuwan. Idan ka akwai taurarin da in ka buga su, in suka sauka a gidajen nari, to abun a cikin kwanaki zai faru in a mudda ne. Hawa'i abin a cikin satuttuka zai faru, a ma'i abin a cikin watanni zai faru, in a turabi ne kuma abin a cikin shekaru zai faru. Haka akwai inda in aka fitar da hukunci zuwa gaba, idan abin ya sauka a nari to ba shi da ƙarfi ko ba shi da nauyi. Hawa'i yana da ɗan nauyi kaɗan, ma'i yana da nauyi, turabi yana da nauyi sosai. Wannan ana gane gejin kuɗi da shi, ko kuma ɓangaren jiha. In aka fidda wani hukuncin tauraron in ya sauka a narin gida, to za a ce abin a gabas yake. Saboda gabas nan ne inda rana take ɓullowa, ta fi ko'ina zafi. In kuma a hawa'i ya sauka, to za a ce abin yana yamma, shi kuma yamma nan iska take kaɗawa sosai. In kuma ya sauka a ma'in gida, to za a ce abin yana kudu, saboda kudu nan ne gidan ruwa. Eh, a nan ruwa yake da sauransu. In kuma sauka a turabi arewa kenan, nan kuma yashi yake da sahara da rairayi, to za a ce abin yayi arewa. Wannan wajen gane ɓarawo ko wani ya fita ko wani abu ya ɓata, ana son a gane jihar da abin yake, ko ɓangare a cikin gida ko ɓangare a wani yanayi dai daban. To wannan kenan a taƙaice. Wannan shine ɗabi'un gidaje na karatunmu na mataki na 24. Mun yi narin gidaje, mun yi hawa'in gidaje, mun yi ma'in gidaje, mun yi turabin gidaje guda huɗu sai a riƙe su. Insha Allahu zai fa'idantar kuma zai yi amfani sosai, kuma Allah ya amfana da wannan ilimi ga ku wanda suka saurara, kuma ku amfanar da yardar Allah. Sannan dai ƙarin jan hankali game da wannan gidan TV namu Alhisab, lallai muna da buƙatar ku dinga yin liking. Duk sanda kuka ji karatu, da yawa ana bugo mana waya a ce ai karatun nan ya burge mu, mun ji karatu daki daki ba mu taɓa jin irinsa ba, yadda muke bibiyar YouTube channel ba mu taɓa samun gida kamar wannan ba, sai ƙasashe daban-daban. To abin da zai tabbatar mana da haka ɗin to shine in kun shiga kun saurara kun ji daɗin abin, to ku danna liking. In ka sau da ƙasan bidiyon za ga wani kamar hannu haka ya kalli sama, to ka danna shi. To saboda danna wannan liking ɗin shi tabbatar da abin ya burge ka. Ba wai bugo mana waya za ka ba ka ce abu ya burge ka, a'a, can za mu ga cewa abin ya burge ka. In kai liking sai kai danna liking, to idan kai to insha Allah wannan zai tabbatar mana da eh abin ya burge ka. Kuma su kansu wanda suke kula da wannan YouTube channel za su tabbatar da wannan bidiyo ya burge mutane in sun ga mutane da yawa sun yi liking ɗinsa. Kuma wannan shi zai ba su dama su ɗau bidiyon su watsa shi a duniya da yawan mutane su amfana. Amma in sun ga mutane ba wanda ya liking ko ba a liking da yawa ba, za su ce wannan bidiyon it's less important, bai da wani mahimmanci sosai, to kawai za su rabu da shi, ba za su wani yaɗa shi ba. Amma in ana son a fa'idantu gaba ɗaya 'yan uwa duka, to wannan liking ɗin shi zai sa a fa'idantu. Sannan inda wani abu ba a gane ba, shi ma ba sai lallai an bugo mana waya ko an wani abu nan ba, a yi mana magana ta nan ɗin. In ka kalla akwai inda za ka danna ƙasa kai comment. To in kai comment, insha Allahu mu kuma za mu hau, duk sanda muka hau muka ga tambayar ka, to za mu baka amsa da yardar Allah. Da abin da yake da tambaya a kansa ka iya yi, in ya so ko a karatu na gaba ne sai mu ɗan tsarma shi a ba da amsarsa, ko kuma mu karatu na musamman in muga tambayoyin sun taru da yawa, sai mu karatu na musamman wajen amsa wannan tambayoyi, ko kuma wani hukunci ne ake buƙata, duk da yanzu kaga ban fara hukunci ba.
Har yanzu muna kan matakai na koyon ramli, kuma so nake aƙalla sai mun je guda 50, tunda sun kai 250. To a guda 50 ɗin nan, a nan shi ɗalibi yake fara zuba ƙasa, ya fara hukunci. So nake mu kai ga waɗannan 50 ɗin. To idan muka kai, sai kuma mu fara zuba ƙasa ɗin, sai mu fara hukunci ɗaya bayan ɗaya. Wannan hukunci sun fi 1000, ga su nan kala kala. Sannan ga ɓangaren iza nazala, shi ma duk za mu taho a hankali a hankali. Amma akwai wanda yake gaggawa, yake son ya haɗa karatun da wuri, a yanzu haka akwai karatuka da muka yi na ɓangaren matakan ramli, akwai wajen guda 50 da aka fitar. To inda mai buƙata zai iya rijista da mu, sai ya nemi mu akan lambar waya ta WhatsApp, ko kuma ya kira mu akan a wannan lambar waya 09079986779. To insha Allah in ya kira mu akan wannan lambar ko ya mana magana ta WhatsApp, to insha Allahu za mu ya rijista da mu, za mu ba shi wannan karatuttuka. Haka akwai ɓangaren hukunce-hukunce, duk da yanzu ba mu zo ba, to amma muna da shi ta WhatsApp a karance. To insha Allah mutum yana buƙatar hukunce-hukunce, muna da su sun fi kala 100, kuma masu ƙarfi, masu inganci sosai, wanda suke tashi. To mutum zai iya mana magana ya rijista da mu, insha Allah sai mu ba shi wannan karatuttuka. Haka ɓangaren iza nazala, shi ma akwai wanda muke da ita a karance, wanda in mutum ya riga ya tuntuɓe mu, to Allah da za mu ba shi wannan karatu. Saboda yanzu gashi ba mu zo ba, kuma ga abu muna tafiya a hankali a hankali. To insha Allah aka tuntuɓe mu ɗin. Haka ɓangaren su ahkam na misali ahkamul maulud, ɓangaren hai'a kenan, ko a ce tanjim, ɓangaren falaki, shi ma akwai karatuka da muka yi zube, inda mai buƙata shi ma zai iya yi mana magana. Sannan game da fitar da aiki, akwai wanda suke son a fitar musu da aiki ko a yi musu aiki akan buƙatu da suke da su a gurin Allah. To shi ma idan mutum yana da wata buƙata a gurin Allah, yana son a yi masa addu'a ko roƙon Allah akan neman mulki ne, ko ɗaukaka, ko farin ciki, ko shuhura, ko ilimi, ko aure, ko rinjaye, ko karɓar kuɗi, to insha Allah shi ma duk muna irin wannan aikace-aikace. Mutum ya iya tuntuɓar mu ya mana magana, mu kuma za mu yi rasadi, mu fidda time, in Allah da mu doka masa aiki. Allah da zai kamar ƙiftawa ido da bismillah, komai Allah ya karɓa, al'amari sun tabbata da yadda Allah. Duk za a iya mana magana akan hakan insha Allah. Sannan kuma a ci gaba da afuwa wajen wani lokacin ana jin mu shiru, to yanayin uzure ne kuma yanayin al'amura na rayuwa, to abubuwan da sai a hankali. Amma wannan gida babban gida ne na Alhisab TV, saboda yana ƙunshe da abubuwa masu dama. A dunƙule za mu dinga fakkin hisabi, ilimin hisabi, wanda in aka ce ilimin hisabi shine wanda Allah yake faɗa a Ƙur'ani: huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara Nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. To wannan hisab ɗin da Allah ya faɗa shine wannan ilimi na hisabi, don a san yadda ake ƙidaya shekaru kuma a san yadda ake buga hisabi. To hisabi a dunƙule kenan. A rarrabe kuma yana da rassa. Wannan ramli da muke yi yana cikin reshe na hisabi. Da yawa suna tambayan mu wai me bambancin hisabi da ramli. Ko shekaran jiya ina gana ba wani amsa akan haka. To shi hisabi shine a dunƙule, shine uwa maba da mama. Shi kuma ramli reshe ne na hisabi. Ramli reshe ne na hisabi. Saboda haka, haka aufaƙu, haka tanjim, da abin da ya shafi ahkamul maulud da rasadi da kuma bugu na ramlin da bugu na hisabi, duk suna ƙarƙashin hisabi ne, duk rassansa ne. Da abin da ya shafi ɗalasimai, da abin da ya shafi asraru ma da aljanu da ruhanai da mala'iku, yadda ake tanzilin su, ake istinzalin su, to duka waɗannan duk rassa ne na shi ya ilimin hisabi. Tun Allah da duk wannan gida ya ƙunshi wannan abubuwa, za mu dinga bayanin su ɗaya bayan ɗaya, daki daki, ɓangaren asraru da ɓangaren aufaƙu hatimi kenan, kuma ɓangaren ɗalasim, insha Allah duk za mu dinga taɓawa. To yanayi ne na lokaci wanda sai a hankali. Sannan za mu zo hai'a da ahkamut tanjim da irin su ahkamul maulud insha Allahu, wajen bayanin burjai da falakai da kuma kawakibu sayyara da sauransu. Daga naku Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Muna muku fatan alkhairi, muna jinjina ga duk masu sauraron mu da masu bibiyan mu a wannan YouTube channel, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, duka muna gaida ku kuma muna muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara ilimi, Allah ya ƙara basira da fahimta, Allah kuma ya ɗaukaka wannan gida namu na Alhisab TV, ya ci da ya zamto baya shi a YouTube channel ɓangaren ilimin hisabi. Muna roƙon ku dan auna godiya ga Allah subhanahu wataala. Ga mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ko mana magana ta WhatsApp akan lambar waya 09079986779. Wassalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh.